Shugaban Iran ya ce International Atomic Bomb Agency ba ta da dama ko hurumin zuwa ta je ta duba cibiyar inganta makamashin nukiliya na ƙasar Iran, bayan shugaban ƙasar Masoud Pezeshkian ya kai ziyara a cibiyar a jiya, inda ya ce shugaban International Atomic Bomb Agency ya ce ba su da dama, Rafael Grossi ba shi da dama da zai je ya duba wannan bayan America ta je ta yi bombing ɗin wannan cibiyar da B2 bomber, jirgin B2 bomber ta je ta yi bombing ɗin gun, amma ba ta yi nasarar rusa inda uranium da platinum yake ba. A jiya ya yi bayani ya ce masa ba za su bar wayansu su zo su duba inda suke inganta makamashin nukiliya nasu ba. Suka ce the last time da suka bar wayannan shugaban Rafael Grossi ya zo ya duba wannan cibiyan, abin da ya yi shine ya ɗauki bayanan sirrinsu ya je ya ba wa Amerika da Isra'ila, so ba su yarda da shi ba. Bayan an yi attacking ɗin wannan cibiyansu, suna tsammanin cewa zai fito ya ce Allah wadai da abin da Amerika suka yi, bai ce komai ba, ya nuna cewa bakinsu ɗaya ne, munafukai ne, don haka sun ce ba za su ba shi wannan daman ba. Shi ma Rafael Grossi ya yi wani jawabi inda ya ce har yanzu ƙasan Iran ba su ba shi dama ba ya je inda cibiyan yake, wato tun lokacin da aka yi bombing ɗinta ba su ba shi dama ya je ya duba ya ga abin da yake faruwa ba, kafin ya zo ya kawo report wa United Nations cewa ƙasan Iran ba ta ƙera makamashin nukiliya. Har yanzu ƙasan Iran ba su ba shi dama ba, sai dai ƙasan Iran sun ce ba za su ba shi dama ba. Shi ma shugaban atomic bomb na ƙasan Iran, Mohammed Eslami, ya yi jawabi ya ce ba za su ba da dama ba wani ƙasan wa UN, that is Rafael Grossi, International Atomic Bomb, head of International Atomic Bomb, suka ce ba za su ba shi dama ba saboda bai yi Allah wadai da abin da aka musu ba, kuma yana ɗaukan bayanan sirrinsu yana kai wa Amerika da Isra'ila. Isra'ila suna amfani da wannan daman suna attacking ɗinsu. Don haka ya ce ba za su taɓa yadda su yi wannan kuskure abin da ya faru ba. A bisani harin da aka kai shekaran jiya inda wayansu mutane, Jibrin Al-Ahmad, wayansu mutane baba da yaro wanda asalinsu 'yan ƙasan Pakistan ne, suka buɗe wuta wa bikin Yahudawa da ake a bakin beach, wanda suka buɗe musu wuta suka ringa kashe Yahudawa, suka ringa tsorata su. An ce wayansu sun ce shi ɗaya daga cikin ma sojan ƙasar Isra'ila ne wanda ya yi soja a ƙasar Isra'ila amma yanzu ba soja ba ne, yake kashe Yahudawa. To abin da ya bada mamaki kuma, lokacin da suke ta harbe-harben sai aka samu wani musulmi mai tsoron Allah kuma wanda yake da zuciya mai kyau ya je ya kama ɗaya daga ciki ya ƙwace bindigansa, kuma musulmi ne ya sacrifice ɗin rayuwan shi saboda ya kare Yahudawa. Wannan yana nuna maka cewa daraja da kiman musulunci da kuma girman musulunci. Musulunci is a very peaceful religion, addini ne na zaman lafiya kuma addini ne wanda baya son tashin hankali. To abun da ya bada mamaki shine a ƙasan Australia, a Sydney aka yi, birnin Sydney. Abin da ya bada mamaki shine shugaban Yahudawa Benjamin Netanyahu ya fito ya yi Allah wadai da abin da ya faru, ya kuma zargi Albanese, Prime Minister ƙasan Australia, akan shi ne ya jawo wannan abun saboda ya jagoranci ƙaddamar da ƙasan Palestine a matsayin ƙasan kansu, ya rattaba hannu. Sannan kuma anti-Semitic, wato ƙin jinin Yahudawan da ake a ƙasar Australia, bai taɓa fitowa ya yi Allah wadai ba ko kuma ya ɗau mataki kamar yadda Benjamin Netanyahu ya faɗi. Ya ce wannan shi ne na nuna rauninsa da ya yi, bai taɓa yin Allah wadai ba, ya nuna ɗaukan mataki duk ƙin jinin Yahudawan da ake yi kamar yadda Benjamin Netanyahu ya faɗi. Sai dai shi Albanese, shugaban ƙasan Australia, ya ce suna nan suna bincike, amma suna tunanin cewa wanda suka kai harin nan ƙasan Iran ne suka sa su. Suna zargin ƙasan Iran da ƙungiyar Hamas da kuma ƙungiyar Taliban na ƙasan Pakistan. Suna tunani, amma sun fi ƙarfafa gwiwan cewa ƙasan Iran ne, har ma ya umarci ambassador na ƙasan Australia ya maza-maza ya baro ƙasan Iran. An yanke hulɗa tsakanin ƙasan Iran Da ƙasan Australia, saboda suna nan suna bincike. Sun ce wa'inda suka kai hari wa Yahudawan nan, suka kashe Yahudawa, suna tunanin cewa asalinsu 'yan ƙasan Iran ne suka yi wannan ta'asa ɗin. Sai dai har yanzu ƙasan Iran ba su fito sun yi magana ba. Sai dai lokacin da abun ya faru, Ismail Baghaei, prime minister, foreign prime minister na ƙasan Iran, shi ya fara fitowa ya Allah wadai da wannan kisan Yahudawan da aka yi, kuma su nuna jimaminsu kuma da rashin sun yi Allah wadai, sun condemning in totality abin da ya faru a ƙasan Australia. Amma duk da haka ƙasar Australia tana zargin cewa su ne suka haɗa wannan abin da ya faru na kashe Yahudawan da aka yi a birnin Sydney. To a bisani, kamar yadda na gaya muku cewa ƙasar Iran tana nan ta fara production na ƙera ICBM, International Continental Ballistic Missiles, wanda suka fara ƙerawa, kusan 10,000 suke so su ƙera shi, wanda shi makami mai linzami ne mai dogon zango wanda zai iya zuwa ko'ina a ƙasar Isra'ila, sannan kuma zai iya penetrating ta ƙasa ya rusa ginin da aka yi a ƙasa, kamar yadda ƙasan Isra'ila, ƙasan Iran suka faɗi. Suka ce sun gano cewa yawanci Yahudawa suna fitowa su ƙera gida a ƙarƙashin ƙasa saboda su ɓuya lokacin da aka fara yaƙi. So suka ce da sojojin ƙasan Isra'ila yawanci ginin ƙasa barikin sojansu yana ƙarƙashin asibiti ne. Sun ce wannan karon fa ba su da inda za su ɓuya saboda sun ƙera makamin da zai rusa gida a ƙasa wanda zai yi tafiya a ƙarƙashin ƙasa. To su ma ƙasan Isra'ila, former defense minister nasu ya ce suna nan sun gano akwai abin da yake faruwa a cibiyar inganta makamashin nukiliya. Da zarar sun gane cewa sun koma ƙera makamashin nukiliya ne, watan ƙasan Iran sun koma ƙera makamashin nukiliya ne, kawai za su ba da dama a fara kai hari a cibiyar inganta makamashin nukiliya na ƙasan Iran da kuma inda suke ƙera ICBM, wato International Continental Ballistic Missile, wato makami mai dogon zango wanda suke ƙerawa a ƙasan Iran. Suka ce za su ƙera, suka ce barazana ne ga ƙaransu ƙasan Isra'ila saboda zai fi ƙarfin tsaronsu, wato ba za su iya handling ɗin makaman da ƙasan Iran suke ƙerawa ba. Don haka ba su da wani dama sai dai su yi ƙoƙari su rusa shi, su kai hari, saboda barazana ne ga ƙasan Iran, ƙasan Isra'ila, kamar yadda su Isra'ila suka fito suka faɗin cewa barazana ne ƙasan Iran suna ƙera wannan makami mai dogon zango, kuma makamin da zai iya zuwa ko'ina. Su ma ƙasan Iran ɗin sun fito sun ce wannan karon babu sulhu idan suka fara gwabza faɗa tsakanin ƙasan Iran da ƙasan Isra'ila. Wato idan sun fara gwabza faɗa, in dai ƙasan Isra'ila ta yi kuskuren kai musu hari, to za su kaca-kaca da ita a doron ƙasa. Suka ce wannan babu wanda zai ce musu su tsaya, saboda wannan karon ba za su yarda su tsaya ba, sun shirya tsaf. Sannan kuma a bisani su ƙasan Iran ɗin sun canja General Air Force Naval Officer na General Naval Officer na ƙasan Iran, wato shugaban hafsan sojoji na sama wanda yake lura da sojojin sama na ƙasan Iran, sun canja shi a jiya, inda suka ce an samu failure a last faɗan da suka yi da ƙasan Isra'ila da Iran, wato jiragen su na sama bai yi amfani ba, ba su iya kare komai ba, ba su iya kai hari a sama ba. So suna tunanin cewa shi wannan shugaban ne bai ƙware ba. To amma yanzu ƙasan Iran sun kawo ƙwararren hafsan general wanda zai kula da duk wani jirgi, wato Air Force, jirgin sama, zai kula da shi a faɗan da ake tunanin zai kasance tsakanin Isra'ila da Iran nan gaba ba da jimawa ba. Allah sa mu dace.